Bismillahir Rahmanir Rahim. Zuma a baki kashi na 20. Hey Umar, control your mind, sai kai kisan kai? Idanuna a rufe sai da na buɗe ne katari da Nazir. Durƙushe bakinsa yana ɗigar jini, Sakina kau tana kwance tana mayar da numfashi. Da mamaki na dube sa, Nazir, me ya kawo ka gidan nan? Da rarrafe ya zo gaban Umar ya riƙe mai kafarsa. Kai haƙuri ofisa, ko za ka kashe ni, wallahi sai na faɗi gaskiya. Komai Ato sai da Nazir ya faɗa wa Umar tun daga haɗuwarsa da Sakina da komai hatta ƙawancenmu. Kai wani abin ma ban sani ba, ni kuka ma kasa zuwar min yayi. Na saɓanin ya Umar da yake kuka kamar mace. Kafin Nazir ya fito da wayarsa ya kunna rikodin ɗin da ya ɗauka na makircin take shirin haɗa min. Ya kunna a fili, a wannan karan kuka na saka, wato ba da laifi ne yasa Allah ya gaggawar kawon sakayya, domin wallahi inda Nazir bai amsa mata ba da wani za ta nemo tunda ba ta da imani. Ta yaya rayuwa za ta yi daidai bayan na jikinka da shi ake cutar da kai? Ta yaya rayuwa duniya za ta yi lafiya bayan zamba a cikin aminci yayi yawa? Macuta sun yi yawa, maha'inta sun yi yawa. Ta yaya za mu ga daidai bayan muna baƙin ciki ga junanmu? Hassada, ƙyashi sun mana katutu a katutu. Ƙawarki aminiyarki kika yi wa haka wadda ta baki dukkan yarda? Wallahi ne tun rake. Daman ina kan binciken silar bayyanar wannan saurayin a ƙofar gidana, sai kuma Allah ya sawwaƙa komi. Lallai Sakina kin cika macuciya. Sakamakon cutar ki je na sake ki saki biyu, kuma ga ki ga duniyar nan. Kai kuma ka je idan zaka shiryu ka daidaita rayuwarka kamar kowa ka yi. Idan kuma ba za ka yi ba, ka je duniya ce ta fi bagaruwa jima. Gabana Nazir ya nufo yana kuka yana neman yafiyata akan yaudarar da ya min da kuma sanadin kisan aurena na farko. Nazir na yafe maka, wallahi ko dan namijin ƙoƙarin da kai min, ka je Allah ya yafe maka, amin. Da gudu ya bar falon yana kuka, ita ko Sakina wata janyowa Umar ya mata ya wurga waje bayan ya naɗa mata matsiyacin duka. Babar ta ya kira a waya ya sanar mata, sannan ya kira Inna yana kuka yana shaida mata. Yaro kenan. Ani tun ranar da Humaira ta bar gidan nan na ji komi a bakin Sakinar inda take gaya wa Humaira bata san ina jiyo su ba. Wallahi yaro abin yi min zafi. Kar ka manta wannan dalilin yasa na ce maka kai ta bincike domin ni babba ce ba zan ce komi ba. To Allah ya sa rabuwar taku ce mafi alkhairi. Ta faɗa suka yi sallama. Zubewa a gabana yana kuka a saman ƙafafuna. Dan Allah ki yafan Aisha, ban kyauta ba. Na yi aiki da ka, ashe makashinki yana tare da ke, amma wai baki taɓa sanar da ni ba. Ni ma zubewar ne gabansa ina kuka na cusa kaina a ƙirjinsa. Allah na barwa nake addu'a gashi nan kuma cikin sauƙi ya bayyana gaskiya. Kar ka damu, damar rayuwar ta gaji haka. Ba a taɓa samun nasara sai an fuskanci ƙalubale. Na gode wa Allah da ya sa tafiyar ba ta yi nisa ba, da tuni an cutar da ni fiye da na baya. Rungume shi ne muka yi ɗaki na taimaka mai yi wanka, har lokacin ransa yana ɓace. Da dabara nake jan sa da fira, a nan yake shaida min abin da ya faru gare shi. Fatan alkhairi na masa tare da miƙewa, na fita na gyara falon na wuce kicin raina fes. Tsawon kwanaki rayuwa muke mai cike da farin ciki. Kayan ɗakin Sakina ya sa an fitar da su ɗakin ya koma nawa, nasa kuma ya zama nasa kenan, sai kuma na yara. Kwanci tashi har na yi wata 2 a garin Abuja. Maryam ta haihu bai bar ni na je ba, haka aka bikin Sa'adiya nan ma ya hana ni zuwa. Nuratu kam Abuja aka kawo ta da zama. Kusan kullum ma muna tare domin tana yawan zuwa. Ni kam tunda na koma ban zo Kano ba saboda yanayin da nake fama da shi na juna biyu. Bayan wata 5, Sakina kam dabarance ta sami kuɗin motar Kano. Gaba ɗaya rayuwa ta juya mata baya. Ta yi na sanin cin amana domin bata kwashe mata da daɗi ba. A gidansu ko uwarta ta mata tas ta kuma ce sai dai ta bar mata gidanta. Da ƙyar maƙota suka saka baki ta zauna, sai dai abincin da za ta ci ma sai ta wankau da gogau take samu ta kai bakinta. Gaba ɗaya ta koma wata iri, ta rame, ta fige, ta ƙanjame, ta yi baƙiƙirin kamar gawayi, kamar ba Sakina 'yar gayu ba. Nadama kam ta yi ta, ta kuma la'anci sharrin sheɗan da ya ƙawata mata mijin ƙawarta ta aura. Ga yana tana girbe abin da ta shuka. Cikin haka babarta ta so yi mata zancen aure domin ta yi idda. A nan gaban gidansu ta samu wani mai mata da 'ya'ya, cikin sati aka yi bikinsu, wanda a daren ranar ta ci ubanta wajen uwar gidan domin har karyata yaran suka yi a hannu, sannan kuma mijin bai da lokacinta. Haka ta wanzu cikin ƙuncin rayuwar da take jin dama ta mata ta huta. Wajen wata guda mijin ya bai kusance ta ba domin matarsa ta fi ƙarfinsa. Ganin hakan da cutarwa ya sanya ya sake ta, ta kuma dawowa gida cikin rayuwar ƙunci. A haka Nazir ya waigo ta, shi ma duniyar ta juya mai baya. Domin a garin harkar barikinsa ya gamu da wata inyamura ta mai shegen duka ta karya sa a ƙafa. Yanzu haka ya nakasa, bara yake yi. Wannan ta sa ya waigo wajen Sakina a farko Ta bijire, amma ganin yadda ita ma hannunta da 'ya'yan mijinta suka yi mata duka ya nakasa, ya sa ta amince ya aure ta. Suka tare gidan gado inda mahaifin Nazir ya rasu ya bari. Ɗaki ɗaya suka samu da bayi, rayuwa suke a ƙazance da ƙunci, domin abin da za su kai bakinsu ma rasa shi suke yi. A haka ta haifi 'ya mace da Nazir ɗin komai ya juya musu baya, kamar ba Nazir da Sakina ba, dama haka Allah yake. Bayan shekaru 5, yanzu haka mun dawo Kano da zama, ya Umar ya samu rufin asirin Allah, hakanan ya zama fitila a cikin ahalinsa da nawa. Yara na huɗu, bayan Aslam na haifi mai sunan Baba da Anti. Soyayyarsa gare ni kullum sabuwa ce, ba ni da wata matsala da danginsa, haka nawa shi ma. Ya kai mahaifiyar shi Makka tare da babana, sannan ni ma ya kai ni, Allah ya wa ayyiyar rasuwa. Haka zalika tsoho ma ya rasu, rayuwa tana tafiya mana yanda ya kamata. An yi bikin Anisa ƙanwata har ta haihu, Nafisa ta ƙara haihuwa, Nuratu ta haihu. Sannan kuma Maryam ma ta kuma haihuwa. Zaune nake a babban falo na ina taiwa Islam faɗa saboda ta latin fita school saboda suna placement ne ta shiga isassuwa. Sallama mai aiki na ta tare da cewa Hajiya kin yi baƙi suna ƙaramin falo. Fita na tarar da wata tsohuwar mace baƙa da wani gurgu suna zaune a ƙasan kafet. Zama ne muka gaisa ba tare da na ƙyamar su ba. Mamma sai na dawo. Islam yarinya mai shekaru 12 take gaya min. To a dawo lafiya, baki ga baƙi ba? Gaisarsa sai ta wuce, na ga wannan tsohuwar tana bin Islam da kallo. Islam zo, baki gane ni ba ko? Dawowa ce tana ɗan ɗage hancinta. Gani, Islam ina ƙaninki? Yana Madina. Dadi ya kai sa makaranta har da Alƙur'ani. Ta faɗa a gajarce. Islam ni ce antunku, ku yafa yaran nan dan Allah cutar da ne muku. Ne muku ita a baya. Ita Allah ya nuna domin ni auren mai mata da wata ɗaya ya sako ni har da karayar da 'ya'yansa suka yi min, wadda ita ta nakasar rayuwa. Kin ga hannun baya sarrafuwa ta sauƙi. In ko ya kama min ciwo kamar zan mutu. Kamar Islam za ta yi kuka ta ce na yafe miki anti. Amma ki bata magani na tafi school. Ta fita ta bar mu tunda ta soma magana nake mamakin yadda Allah yake ikonsa. Dama Sakina ce wannan? Sautin kukanta ya dawo da ni daga tunanina. Tana kuka tana bani haƙuri tare da gabatar min da Nazir. A take a nan tsoron Allah ya kama ni, tabbas ba za ka yi sharri ka ji daɗi ba, haka ba za ka yi alkhairi ka ji rashin daɗi ba. Yanzu tun a duniya ake sakayya, wallahi ba a bari a je can. Nazir Sakina na yafe muku, kuma Allah ya sanya wannan ya zama darasi a kaina da ma sauran al'umma, saboda haka ku je na yafe muku. Na faɗa ina tashi na je ɗaki ina ta mamaki. Kayana na haɗo mata har na Islam da yake ta ce tana da yarinya. Sannan na ba su kuɗi kimanin 50,000. Muka yi sallama suna ta godiya kamar za su ari bakin. Dawowa ne na zauna, ani Sakina ta koyan hankali. Shi yasa tunda na dawo nan ban yarda sabga ta haɗa ni da kowa ba. Face mutumin mutuncin gaisuwa, babban abokina ma mijina ‘'ya'yana ƙawayena. Ko da ya dawo ma na tare shi da magana bai wani damu ba. Haka ya shantakar da abin yana cewa dama ai ƙarshen alewa ƙasa ne. Islam ko da ta dawo tana ba su labari har da kuka. Rarrashinta yana tsokanar ta. Wai mai irin zuciyata. Kafin ya dawo kaina ya riba can muka yi master bedroom. Tun a bakin ƙofa yake faman kicin ɗina tare da ɗaga ni. Cak saman bed da ni ya shiga ya matsa min jikina. I love you wifey. Ya faɗa yana kafa bakinsa a na shanuna. I love you hubby. Ni ma na faɗa ina ɗorawa a hannuna a lantarkinsa. Kafin mu lula duniyar ma'aurata. Tammat bihamdillah. A nan muka kawo ƙarshen wannan littafi na Zuma a Baki. Jigon labarin nan yarda da ƙaddara mai kyau da mara kyau, sannan kuma sadaukarwa da cin amana wanda ya girma a cikin al'ummarmu. Uwa uba soyayyar gaskiya wadda ta yi aiki a cikin labarin. Kuskuren da muka yi ciki, ya Allah ka yafe mamu, abin da daidai kuma Allah ka ba mu ladan baki ɗaya.